Muna da labarin Abu Huraira wanda ya lizinci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tun daga lokacin da ya musulunta. Sayyidina Abu Huraira ya musulunta a watan Safar, shekara ta 7 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda tun daga lokacin da ya musulunta kuma kafar manzo sallallahu alaihi wasallam kafarsa, ya lizimce shi lizimta wacce take ba kankanuwa ba. Ya yanke daga dukkan wani abu, baya zuwa gona kamar yadda mutanen Madina suka saba fita gonakinsu, baya zuwa kasuwanni kamar yadda muhajirun suka saba fita kasuwanni, ballantana kuma ya tafi wata sharholiya da yana nan. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci, to suna tare. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya motsa, suna tare. Inda ya sa kafa sai ya sa kafarsa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa wani abin da za su ci, ya samu abin da zai ci ya sha. In Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu abinci ba, shi ma ya kwana da yunwa. Haka ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga shekara ta 7, farkon shekara ta 7 a watan Safar, har zuwa komawar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga ubangijinsa a shekara ta 11 a watan Rabiul Awwal. Kaga in ka lissafa, ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 4, har da ma wasu 'yan watanni ko 'yan kwanaki. To wannan shekaru 4 ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dare ba rana, babu shakka zai tara abubuwa da yawa na ilimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mu a tsammanin mu ma abinda aka ruwaito ko muka samu na hadisa Abu Hurairah ba wai iyaka su kenan ba. Na'am, babu wani abin da ya kubuce wa al'umma na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda addini tsararre ne. Tana yiwa ba a ruwaito ta hanyar Abu Hurairah ba, a ruwaito ta wata hanya daban daga cikin ta hanyoyin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ba za mu iya cewa wannan namba da aka samu, adadi da aka samu a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad na cewa hadisan Abu Huraira da aka samu a cikin littafinsa 5737, a ce da 34, a ce iya waɗannan su ne hadisan Abu Huraira ba. Duk da cewa wasu mahaukata suna ganin cewa ya za a yi a ce hadisan Abu Huraira shi kaɗai ya ruwaci hadisi sama da 5,000, kamar Annabi baya aikin komai sai magana. Kaga wannan karewar wauta ce anan. Idan mutum ya fahimci cewa Sayyidina Abu Huraira na farko ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 4, wato in shekara 4 nan in ka lissafa a kwanakin shekara, ka ce duk shekara ɗaya abin nan kwana 360, za ka samu ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kwanaki 2,200 yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaddara kullum hadisai biyar kawai zai ci, wanda ma wannan ƙaramin takadiri ne. Ya za a ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito tun daga safe ko ya fito sallah, a ce abu kawai biyar zai gani? Tunda anan kamar yadda muka ce, ba ana magana ne akan furici ba kadai. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, tafiyar sama daga gida zuwa masallaci hadisi ne. Shigarsa masallaci, da wace kafa ya shiga, hadisi ne. Da ya shiga masallaci nafila ko kuma zama ya, hadisi ne. Sannan in ya zo cikin sallah, yadda ya shiga sallah, da yadda ya yi sallah, da yadda ya ruku, da yadda ya dago, da duk hadisai ne. Duk sahabi in ya faɗi wannan abin ya kawo hadisi. Saboda haka da yadda ya kabbara harama da har zuwa sallama sa da hadisai ne. To kaga a ce ƙwaya biyar kawai ya ji, banda maganganu da zai yi, wani zai yi tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga wani ya masa magana, wanda an san cewa yanzu a zaman nan nawa hadisi nawa ne, ban san iyakarsu ba a iya farawa ta. To kaga ko da ma a ƙaramin takadiri ka yarda da ƙaramin hankalinsa, ka ce zai ci hadisi ko zai gama waƙif guda biyar kawai, in ka lissafa da wancan kwanaki 2,200 da ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga hadisi 6,000 kenan. Kaga ya fi adadin ma. To ballantana wannan adadin ma da ake ambata, ba fa duka ne adadin suke sahihai ba. Daga ciki akwai waɗanda suke sahihai, akwai waɗanda suke masu rauni, akwai ma waɗanda ba su tabbata ba gaba ɗaya. Duk cikin wannan adadin 5,000 da ake faɗa, akwai da yawa waɗanda ba su inganta ba. Akwai kuma waɗanda ba kai tsaye Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ko ya gani ba, daga wani sahabi ya gani, mursalus sahabi ne. Akwai waɗanda suke mawqufat ne, maganganun shi Abu Huraira din ne, duk ana lissafa su cikin hadisai. To shine ba aka tara su gaba ɗaya aka bada wannan adadin, wanda inda ka tace su, ka tace su, wataƙila gaba ɗaya ba za su fi hadisi 1,000 ba wanda suka inganta. To amma wanda bai yake ƙoƙarin ya ga ya cutar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Ai ya za a yi Abu Huraira shi kaɗai ya ruwaici wannan bayan kawai shekara 3 ko 4 ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama? A sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda ma suke nesa ba sa kusa sun fahimci zamansu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da jin abin da yake na karantarwarsa wani abu ne wanda yake manufa daga baya za su zama madogara ta wannan addini. Sun haka koda suna nesa ma sukan baro inda suke, musamman in wata buƙata ta taso musu san wani hukunci, su zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su ji hukuncin Allah subhanahu wataala dangane da wannan abu. An san kissar Uqbah ibn al-Harith da ya auri wata daga cikin matan Makka. Bayan sun tare, sai wata tsohuwa bakar fata sai ta shigo gidan, sai ta ce, "A aiko dukan ku na shayar da ku." Yana sabon sabon ango, sabuwar amarya, wata tsohuwa ta ce, "Duk na shayar da ku." Kaga ta rusa musu amartakarsu da angwancin su gaba ɗaya. Saboda haka ya ce ban ga ta zama ba, ya ɗau dokinsa ya sa masa sirdi ya hau sai Madina. Ya kwashe kwanaki a hanya yana tafiya har ya zo Madina. Ya zo tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce gashi gashi abin da ya faru, na yi sabon aure amma wata mata ta ce duk ta shayar da mu, mu kuma mun san da abin ya faru ba. Nabi ce to shikenan, ba ta faɗa ba, shikenan, ya za ka yi? A shahid a nan kun ga yadda ya tashi ya takakkiya saboda ya ji wani abu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da kissar Dimam ibn Sa'laba as-Sa'di, wanda yake daga abin nan Bani Sa'ad ibn Bikr, wanda ya taso daga Najd ya zo garin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wani dan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je musu da shika-shikan musulunci ya sanar da su. Ya zo a matsayin wanda zai zo don ya ƙara tabbatar da saƙon da aka je musu da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, Annabi ya gaya masa abubuwan da ya ji haka ne, sannan ya koma. Mun san kissar Malik ibn al-Huwairith, shi ma da shi da wasu samari su 20 suka zo Madina suka zauna, ba abin da ya kawo su sai lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ga yadda yake ibada. Har Annabi ya tausaya musu ya ce ku koma cikin iyalanku. To duk wannan yana nuna maka yadda sahabbai suka ɗauki sunnar Annabi da muhimmanci, suka kuma tsaya suka bata, wato suka bada lokacinsu da dukkan wata himmar su wajen su koya su karanta, domin madogara ce ta addini bayansa. Ba ma matan, ba ma maza ba, hatta mata, hatta mata. Kuna da labarin hadisin da yake cikin Sahih Bukhari na Abu Sa'id al-Khudri, wanda mata suka zo suka kawo kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, "Ya Rasulullahi, maza sun ƙwace mana kai, ko yaushe sun nan sun sun dafalfale maka, mu kuma muna nesa, muna gidajenmu, a ba mu wata rana mu ma da za mu riƙa haɗuwa ana karantar da mu." Wannan bai faru ba? Ya faru. Saboda me? Saboda abin da za su karanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam za su isar da shi ne ga 'yan baya, domin madogara ce ta addini da musulunci. Haka nan sukan biyo shi har gida in wani abu ya taso, su zo su yi tambaya, su tambayi hukuncin wani abu da ya faru, Annabi ya ba su ansa. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, su kuma suna gani, suna ji, suna rikodin din wannan abin da suka ji, suna isar mana. Littafan hadisai duk sun ƙunshi waɗannan abubuwa da dama. Sahabbai a junansu suna yi wa junansu tambaya. Idan ya zanto wani bai san wani abu na hukunci ba ko yana taba ba, yakan tambayi ɗan uwansa sahabi, musamman ma in ya san cewa yana da wata masaniya akan wannan abin, don ya ji bayani daga wajensa. Saboda irin wannan shi ma yana nan da yawa a cikin littattafan hadisi, irin tambayoyin da sahabbai suke wa junansu, kamar lokacin da Ibnu Abbas da Miswar Ibnu Makhrama da Abdurrahman ibn Azhar radiyallahu anhum suka aika Kurayb maula Abdullahi ibn Abbas zuwa ga Aisha don ya yi musu tambaya, don ya samo musu wato tambayar su game da raka'o'i biyu da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su bayan la'asar. Sahabbai ne waɗannan, amma akwai wani abin da suke ta baba a kansa, suka aika wani ya je ya tambayo Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta kuma bashi ansa ya zo gaya musu. Haka nan lokacin da Shuraih ibn Hani yake tambayar Aisha radiyallahu ta'ala anha game da shafa akan kofi, sai take cewa ka je ka tambayi Ali ibn Abi Talib, domin shi ne yake luzumtar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiye-tafiyensa, shi zai baka bayani akan wannan. Shi yasa Sayyidina Anas ibn Malik yake cewa ma kullu ma nuhaddithukumuhu sami'nahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walakin Yuhaddithu ba'duna ba'dan wala yukadhibu ba'duna ba'dan ko wala yakdhibu ba'duna ba'dan. Ba duka abin da muke gaya muku na hadisi mun ji shi kunne da, wato kunne da kunne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, sashin mu yakan ba wa sashi hadisi, wato wani sahabi ya karantar da wani sahabi wani hadisi. Yace amma ba ma yi wa junanmu ƙarya ko ba ma ƙaryata junanmu. Wannan shine asar ɗin da Dr. Bashir ya taɓa faɗansa a nan. Wani ɗan gaba gaɗi ya ce ai ƙarya yake. Asar ne tabbatacce, yana nan a littattafai da dama, wanda a wancan lokacin an ba shi martani. Yana cikin As-Sunna na Ibn Abi Asim, yana cikin Kitab Tauhid na Ibn Khuzaima, yana cikin Al-Mujam Al-Kabir na Tabarani, yana cikin Al-Iman na Ibn Manda.